2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau dai muna nan a cikin abwabul janaizi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 61, babu ma ja fi ziyaratul qubur lin nisa'i, babun da zai mana bayanin ziyaran mata ga kabarurruka, shin ta halatta ko bata halatta ba? To zaka ji malamai dai sun yi saɓani, amma abin da yafi inganci, an gane, ya fi rinjaye, ya halatta, ya halatta mata su je ziyara. Tunda da ya ma fi ziyara, kuma nan gaba zai ma babu ainihin fi mai fi karahiya din tasu. Malam ya ce haddathana al-Husayn bin Hurayth qala haddathana Isa ibn Yunus an ibn Jurayj, kajamal lay mudallasi ne malam, kashi dai tabi'i ne. An Abdullahi bin Abi Mulaikata, kaga an ana kuma da ya ce sami'tu ko akhbarani. Duk irin waɗannan malaman malamai ne suka, an gane ko, in sun faɗi magana ingantacciyar magana ce, amma matsalarsu ta dalisi. Ta dalisin kuma in har ba a samu sama'i ba ta wata hanyar, ko kuma a ruwayar ba a samu sama'i ba, to ana kiransa wannan hadisin da'ifi. Da zai ce sami'tu Abdullah ko akhbarani Abdullah, dan Allah ana ganewa, ko haddasani Abdullah, to sai ya ce ya inganta. Amma idan ya ce an, saboda haka da'ifi ne. Yayi an ana din a nan kuma, ko ya ce an Abdullahi bin Abi Mulaikata qala, ya ce tufi Abdurrahman bin Abi Bakrin, sai da Abubakar, Abdullahi bin Abubakar ne ya rasu, dan uwan Sayyida Aisha ne, shaƙiƙinta ne kuma wanta ne, ai ma na shaƙiƙi mahaifiyarsa da shine shaƙiƙi, dan Allah ana ganewa. Bi hubushiyin, a hubushiyin wani guri ne kusa da Maka. Kale ya ce fahumila ila Makka, ta malam sai aka ɗauke shi daga hubushiyin ɗin aka ƙarasa da shi cikin Maka, fadufina fiha, aka binne shi a cikinta. Falamma qadimat Aishatu, lokacin da Aisha ta je Maka ziyara, atat kabar Abdurrahman bin Abi Bakrin, sai ta je kabarin Abdurrahman dan Abi Bakr. Faqalat, da ta ce da ta je ta sabo waɗannan baituttuka wanda ainihin da can aka yi su, ta ce wa kunna kana da ma nai jazimata hikmatan min ad-dahr hatta qila lam yatasadda, falamma tafarraqana ka anni wa malikan ludul jtima'in lam nabit laylatan jam laylatan ma'a. Wa kunna, da mun kasance da ni da dan wannan nawa Abdurrahmani, kana da mai kana da ma kana da ma kana da ma kana da ma nai jazimata, kamar wato abokina Jazima, da Jazima ne wani sarki ne, da Aqilu, an ce abokan juna ne. In an ce nadamaya ko nadama nai, ana nufin abokan zama wanda da suke shan giya tare. A ka'idan nadamanu, abokin da suke shan giya tare kullum. To amma ana siffata shi abokinka na zama da kullum kuna tare, kullum ba ku rabuwa, an gane da kyau ko? To ana ce man nadamaya, an gane, nadama nadamaya, muka zamo kamar abokan juna tsakanin Juzai mata da Aqilu, sarakuna ne, an ce shekara 40 suka yi a tare ba su taɓa haɗuwa ba, kullum suna tare, kaga sun rabu sai dai bacci mala. To yadda mun zamo kamar ainihin wato abokan junan nan na Aqilu da Juzaima da Jazima, hikibatan mun ɗau lokaci, hikibatan lokaci kenan, minar daharin na zamani, saboda daɗewa da zama da muka yi, hatta ƙila lan ya tasadda'a, har sai da aka rinka cewa ai wannan ba su taɓa rabuwa ba. Daɗewar ta daɗewar, zaman ya daɗewar, kullum duk inda ka gansu kamar yan biyu suna tare, suna tare, kai ka ce lan ya tasadda'a, ba za su taɓa rabuwa ba. Falan ma tafarraqana, yayin da muka rabu ba, ka anni wa malikan, sai na zamo da ni da Maliku, shi ma dan uwansa ne, liduli jitima'in, saboda daɗewa da muka yi a haɗe, yayin kuma da muka rabu sai muka zamo lamna bit lailatan ma'a, kai ka ce ba mu taɓa kwana a dare ɗaya ba ma guri guda, kai ka ce ba mu taɓa kwana ba. Ma'ana duk daren daɗewa taran sai an rabu, duk daren daɗewa malam sai an rabu taran, kamar yadda zai gaya ma sharhin hadisin haka ake nufi. An Abdullahi, an karbo daga Abdullahi bin Abi Mulaikata kala ya ce tufi Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq, an gane, Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq ya rasu, shaqiqu Aishata, kaji shaqiqin Sayyida Aisha ne, shine wanda suke mahaifiya ɗaya, an gane, mahaifi ɗaya shine shaqiqi. Ta'akhkhara islamuhu, shi musuluncin sa yayi jinkiri.
Ila qubayl al-fatihi, har zuwa dab da fatahu Makka, sannan ya musulunta. Ba a je dai fatahu Makka ba, ana dab da fatahu Makka, an kusa zuwa fatahu Makka ya zo ya musulunta. Wa shahidal Yamama wal futuha, ya halarci Yamama, ya halarci yaƙoƙin da aka yi bayan Yamama ma. An gane ko? Ya halarci futuhata da aka yi na bayan Annabi ya rasu. Wa mata, ya rasu a shekara ta 53. An gane, fi ɗariƙe Makkata, a hanyar Makka ya rasu faja'atan, irin mutuwan nan ce ta fuji'a kawai malam, a wayi gari kawai ga mutum ya rasu, irin ta yi. Bil Hubushi, a Hubushi ya rasu. Mawdu'un qaribun min Makkata, wani guri ne kusa da Makka. Wani suka ce wani dutse ne a nan ƙasan Makka yake, ba ka makanun, wani guri ne bainahu wa baina Makkata 12 milan, tsakaninsa da Makka tafiyar mul 12. To ne suka karasa da shi. Qala Ibn Abi Mulaikata, Ibn Abi Mulaikata ya ce fahumila ainu qila, sai aka ɗauke shi min al-Hubushi ila Makkata, aka karasa da shi Makka. Fadufina fiha, aka binne shi a cikinta. Falamma qadimat Aishatu, lokacin da Sayyida Aisha ta zo Maka, ta zo ziyara kenan. Atat kabara Abdurrahman bin Abi Bakrin, sai ta je kabarin Abdurrahman dan Abi Bakrin, dan uwanta kenan. Faqalat, ta faɗa tana mai saba wannan waƙar, tana mai nuni ila anna dulal ijtima'i, tana mai nuni tsawon dadewa kuna nan haɗe da kai da ɗan uwanka masoyinka fit duniya, a duniya. To ba'da zawalihi, bayan ya gudu, bayan ya mutu, to ya kuna ka a ƙasar zamanin, sai abin ya dawo kai ka ce ɗan ƙanƙanin zamani ne. Duk daɗewar da kuka yi, ran da duk baya nan, wallahi sai ka rinka ganin daɗewar da kuka, ashe malam kai ka ce ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Wa asra'a, shine mafi gaggawa kuma ka za ka rinka gani kun daɗe wajen shekara 40, amma daga ran da baya nan sai ka rinka ganin daɗewar da kuka yar ƙanƙanuwa ce, yar ƙanƙanin lokaci ne. Kama huwa sha'anul fani, kamar yadda sha'anin wanda ya mutu haka yake gaba ɗaya malam. Shine ta ce wa kunna kana da manai jazimata. An gane, malam yake cewa hazal baitu, wannan baitutuka ƙwaya biyun nan, liTamimu bin Nuwairata, na Tamimu dan Nuwairata ne, yarsi akhahu Malikan, yana wa dan uwansa Maliku marsiya. An gane, allazi qatalahu Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ne ya kashe shi a yaƙin Ridda. An gane ko? A yaƙin Ridda ya kashe shi. To shine shiwa Tamimu bin Nuwaira yake marsiyarsa cewa Allah sarki, da ni da dan uwana da mun daɗe muna zaune, amma yau kaga gani da shi kai ka ce mu taɓa haɗuwa ba. Kai ka ce da ni da ainihin Maluku shine ka anni wa Malikan, kai ka ce da ni da Maluku daɗewar da muka yi a yau kuma kai ka ce ba mu taɓa kwana ba. Ya zama malam kai ka ce takaitaccen lokacin zama muka yi da shi. Ya zama kai ka ce ba mu taɓa ainihin wani bacci manu dare mun kwanta tare da shi ba. Haka aka wayi gari ya rasu. Malam ya ce Jazima shi kuma haza kana malikan, wani sarki na Iraq, an gane, da jazira Arab gaba ɗaya ma da ya mallaki ƙasashen Larabawa. Shine sahibin Zabba'u, ai shine mijin Zabba'u. Ita ma wata sarauniya ce ana ce mata Zabba'u. Ya ce hikimatan, lokaci mai tsayi, minar daharin, na zamani, hatta ƙila lan ya tasadda'a, har sai da mutane suka ringa cewa kai su wani ko za su taɓa rabuwa kuwa, za ma su rabu kuwa saboda daɗewa. Falan ma tafarraqana, lokacin da muka rabu, bil motin, ta hanyar mutuwa, ka wa Malikan, dan uwan wancan mawaƙin kenan ko, Tamimu, an gane, bin Nuwairata, an gane, Maluku ba shine dan uwansa ba. Sai ya ce kamar ni da Maluku dan uwancan nawa, lidu lijtima'in, bayan dadewar da muka yi sai muka wayi gari lamna bit lailatan ma'an, kai ka ce ba mu taɓa kwana ba. Sai lokacin nake ganin sa yanzu kankani ne zaman da muka yi, mun yi shekaru wajen shekara 40, sama da 40 muna tare, amma bayan ya mutu sai nake ganin daɗewar da muka yi kai ka ce malam dare ɗaya, a dare ɗaya ba mu taɓa kwana a dare ɗaya ba ma. Ma'ana wai sai rayuwar ta dawo min, daɗewar da muka yi ta zama yin ƙanƙanuwa tun da babu shi, babu shi yau, ganin ta nake yar ƙanƙanuwa ce zamanin nata. Sai da Aisha ce ta saba wannan baitin don ita ma tunawa da shakuwa da daɗewa da zaman da suke da ɗan uwanta Abdurrahman, shine take saba irin kwatankwacin wancan mawaƙin da ya yi da ɗan uwansa da yake cewa sun daɗe, amma yau tun da suka rabu malam abin ya koma inda ka san ba su taɓa haɗuwa ba. Sai da Aisha ta ce wallahi na rantse da Allah, lau hadartuka, da na halarci lokacin binne ka, ma dufinta, da ba a binne ka ba, illa haisu mutta, sai inda ka mutu. Don haka Annabi ya ce duk inda mutum ya mutu a binne shi a nan, kada a ɗaga shi a kai shi wani gari. Ba daidai ba ne wannan, bid'a ce.
Ba daidai ba ne, duk inda mutum ya mutane ake barinsa. Ai mata insani ya mutu mautan, haka ake cewa, ko ka ce mata ya matu min babi khafa kenan. In ga dama can ka ce min babu nasara yansuru, shine mata ya mutu min babin nasara kenan. In ga dama min babi khafa ka ce mata ya matu, an gane. In ga dama kuma ka ce mitu, yana da lugga uku kenan. Mitu, an gane ko, shine amutu, shi ma lugatan salisatan, amma sun ce tadahuli ne. Walau shahidtuka, an gane, ai ma'ana tana nufin anni law hadartu dafanataka, da na halarci binne ka, a ce a gabana za a binne ka, tunda ita tana Madina, ta ji labarin ya rasu kuma aka binne shi a can din. Ta ce lamanatin nasa, da na hana mutane an yankuluka, da su ɗaga ka, su ɗauke ka daga garin, ila Makkata, su kai ka Maka. Wala dafantuka, wallahi da na binne ka fi makanin mautuka, a inda ka mutu, don shine ka'ida, shine sunna. Walau shahidtuka, da kuma na halarci mutuwarka, aka ce a gabana ka mutu, ni ma aka raka ni da kai jana'izar ka, ma zurtuka, da ban ziyarce ka ba. Qala Dibi, Dibi ya ce ai annan nabiyya, saboda annabi la'ana zawaratul quburi, ya tsine wa masu yawan zuwa ziyarar kabararraka. Ya ce wa rudda, sai aka yi man raddi. Shi Ɗibi ne ya faɗa, ya ce wataƙila dalilin da ta ce ma zurtuka, wai da ban ziyarce ka ba, an gane ko, saboda annabi ya ce la'anallahu zawaratul quburi, ya ce wa rudda. To sai aka yi man raddi, aka ce a bi anna Aisha ta, ai Aisha, sai mu ce to kai fa zarat, me yasa ta ziyarta ma'an nahi, tare da ta san kuma an hana? In Ɗibi ya ce dalilin da yasa ta ce ma zurtuka, an gane, saboda annabi ya tsine wa mata masu ziyarar kabarurruka, sai aka ce bari a bashi raddi. To in haka ne, me yasa sai da Aisha ta ziyara, tunda ai ga ta je ziyara kuma yanzu, ko ba haka ba ne? Ko ta san kuma an hana za ta je? Wa in kanat lam tashhad waqta mautihi wa dafanihi, tunda bata halarci mutuwarsa ba, to me yasa yanzu ta ce? Wa yumkin an yujaba anhu, ya ce za a iya ba wa shi babban malamin can namu Ɗibi, a bashi amsa, a ce bi annan nahaya, wannan hanin fa ya yadda mahamulun ala takasirin ziyara, yana magana ne akan yawan ziyara, amma ba a hana mata ziyara ba. Dan hadisin ba cewa ila anallahu za'iratul qubur ba, cewa ila anallahu zawaratul quburi, wasu kuma suna cewa ma bai inganta ba. Na fata an gane. To kaddara ya inganta, cewa aka yi an Allah ya tsinewa, annabi ya tsinewa mata masu yawan zuwa ziyarar kabari, amma ba masu zuwa ziyarar kabari ba. Abinda za a ce kenan, an gane. Li'annahu sigatu mubalagatin, domin siga ce ta mubalaga, ai zawara ta aka ce, kaga masu yawan yi kenan. Wali za qalat, sai isa ta ce law shahidtuka, da a ce da farko Allah ya kaddara min na halarci mutuwarka, da ni aka je aka binne ka, ma zurtuka, da ban ƙara zuwa ziyararka ba, tunda an hana mu yawan zuwa. Shine abin da take nufi. Li'anna takarara, domin yawan zuwa, yumbi'u anil ikisari, ai yana ba da ma'anar yawa ko. To kuma an ce kada mata kada su rinka yawan zuwa ziyara, an gane. Haka ya zo a cikin wasu, haka wasu malaman suka bayani. Malam ya ce wa qad taqaddama kalamu, mun yi magana a shekaran jiya ko a jiya ko, fi ziyaratul qubur lin nisa'i, a ziyarar mata ga kabarurruka, fil babil ladhi qablahu, da muka ce ya halatta. Ina fata an gane. Eh, domin walam ya hukumu Tirmizi, malam ya ce to kuma Imamu Tirmizi bai hukunta wannan hadisin ba al'adarsa. Al'adarsa yakan hukunta mana hadisi yayi ko ya ce sahihi ne ko ya ce da'ifi ne. Ina fata an gane ko. Yace to shi da wannan hadisi rijalinsa siqatun ne kawai, duk rijalin wannan hadisin mutanen kirki ne, za a iya karɓar hadisin su, illa anna Ibnu Jurayjin kawai, sai dai Ibnu Jurayjin mudallasun, mudallasi ne, kuma ya rawaito shi an da an ana, sai yasa za mu ce hadisin kawai bai inganta ba. Dan haka hadisin nan na Sayyida Aisha da'ifun ne, in ji malam, li'an ana ta, saboda li'an ana ta Ibnu Jurayjin wa huwa mudallasun, kuma mudallasi ne. Akwai ayyuma guda huɗu da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Malam yake cewa hadisu Aisha, hadisin nan na Sayyida Aisha a ziyarar kabarin dan uwanta, Imamu Tirmidhi ne kaɗai ya fitar da shi, babu wani daga cikin ayyuma da suka fitar da wannan hadisin. Fiqhu na biyu, fihi anna la'aula, hadisin yana nuna mana abin da aka fi so, an gane, dafanul mayyiti, binne mamaci, haisu mata, inda ya mutu.
Walau kana bi qurbi baladi, ko a kusa da garinsa ne kuwa, ko a kusa da iyalinsa ne, kada ce za a ɗaga shi a kai shi cikin garin a matsar da shi. Ya mutu a wani ƙauye nan, an gane, ƙauyen nan ya kusa da garinku ne, abin da shi a ƙauyen, ba a ce a ɗaɗɗauko shi a shigo da shi cikin birnin Kano ba. Liƙauli Aisha, saboda faɗin Aisha da ta ce da na halarci mutuwarka ba zan yadda abin ne ka ba wallahi sai inda ka mutu. Amma ƙaulin Musa, faɗin Annabi Musa da ya faɗa hina ja'ahu malakul mauti, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo masa dan ya karɓi ransa, sai ya ce rabbi adanini min al-ardil muqaddasa, Allah ka matsar da ni kusa da ƙasa tsarkakakkiya, Sham kenan. An gane, walau qadar ramyatin, ya ce ko da ainihin wato ɗan gwargwadon jifa ne bi hajarin da dutse. An gane, ya ce aka ce to ai wannan su'alin ne, wannan ai ba cewa in ya mutu inda ya mutu ba a ɗauke shi a kai shi cikin Baitul Maqdis ba, kafin ya mutu ne ai shi ya addu'a, ba sai bayan ya mutu ba. Kai ma za ka iya yin wannan. An gane, ai su'alun ne, ai wannan roƙo yayi da Allah ya matsar da shi ya kusantar da shi kafin ya mutu ya ce. Amma ba'dal mauti, amma bayan ya mutu, inda ya mutu nan duk inda annaba suka mutu a nan ake binne su. Ka gani, kuma a Ramallah ya mutu, kuma Ramallah tana kusa da ƙasar Sham, cikin ƙasar Sham ne, kuma kabarinsa yana nan a Ramallah din ma har yanzu. Da Allah ana ganewa. Kaga wannan, wai kar ka ɗau wannan ka ce ai za mu yi hukunci da wannan da cewa in mutum ya mutu a rinka kai shi. Annabi Musa yi addu'an nan ne kafin ya mutu. An gane, ba kuma sai da ya mutum ba ne aka ɗauke shi aka matsar da shi. Kafin ya mutum ko Allah ya yadda ya ƙara ci gaba da tafiya har sai da ya ƙarasa kusa da Baitul Maqdisi, sannan ne mala'ika Jibrilu, sannan mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa. To kaga ya bambanta da wannan, domin daman fa kullu nabiyyin, duk wani annabi ana binne shi a inda ya mutu ne, kamar yadda ya zo a hadisin sayyidina Abubakar wanda mun yi shi a can baya a rasuwar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina jin ka kamar magana da
Duk lalurar da take samun mutane, akwai wani wanda ya mutu a China. Aka ce ko dai su kona ko a biya kuɗin jirgi a kawo.
To kaga wannan sai ku tawo da shi din, har wannan ya zama lalurata. Garin da ya mutu garin kafirai ne, da wataƙila ba makabartan musulmai, an gane, ko kuma su ce kun biya inda za a binne shi, wataƙila kuma inda za a binne shi duk makabarta ce ta kafirai, kaga nan ba ku da kuɗi, ko kuma su ce wai dai a ƙone shi. To ka ko ka yadda ƙone ma dan uwa, kaga wannan ya bambanta da wannan matsalar. Da Allah yana ganewa, a nan wajen kuna da hali ku kokota ku biya a tawo muku da shi garin ku.
Malam, a nan ƙarin bayani. Akwai ƙasashen da za ka ga su idan mutum ya mutu, saboda ba musulmai ba ne, akwai method na binniya, waɗansu cremation suke, irin injin nan da yake niƙe markaɗe mutum.
To, ka gani?
Waɗansu kuma ƙonawa suke.
To ka gani?
Waɗansu kuma abin da to kamar wani da yi wa Dr. Bashir tambaya akan ƴaƴansa, shi ɗan Najeriya ne ya tafi ƙasar China, akan ya mayar da su yi musu indigene na can, to su kuma doka ce wadda ta baya in dai mutum ɗan can ne haka za a yi masa. To ya yake tambayar abin nan, shine yake ta regretting ɗin ma yi wa abin nan ɗinsa.
A me regretting ba ya ƙara dawo da sunan ba?
A indi
Ai ba za su masa kuɗin dawowar kawai ba shi da shi. Sun mai wajen magana wajen miliyan wasu kuɗi masu yawa.
Sun zama yan can yanzu in ka ce ina son da Allah ban ƴaƴana, sai ka ce za ni ziyara, duk ba za su yadda ba.
Sun mutu,
Canjawa ne ai.
Ayyo, sun mutum ma haka za a yi musu, kaga ba yadda zai. In Allah da tunda mumine ne muna sa rai ba matsala.
Kuɗin da ba shi da shi.
Na fa gane shi kenan.
Ya kamata mutane su
Su rinka kula su daina irin wannan abubuwan. Da daman ba annabi ya ce kar ka je garin kafirai ka rashe ba. La yajtama'u muslimun wa kafirun, ko ba haka ba ne ko? La yajtami'ani, annabi ya hana mu je garin kafirai mu rashe. Me abin sha'awa? Ka tafi Madina, ka tafi Makka, ka tafi garuruwan mu'minai malam. Amma an hana, kuka kafe, kuka ce ku can garin kuka fi ƙauna, kuka je kuka rashe. Idan kun mutu irin al'adar dama ai shine tsoron da ake. La yattami ana rani, haka annabi ya ce, wutar musulmai da kafirai ba ta zama waje guda. Ai ba a zama waje guda, irin ɗabi'a su za su yi muku. To wannan malam ba yadda za yi, sai mu sa ran Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ko ba haka ba ne? Amma idan da halin da za ku biya irin wannan sai ku biya, domin ya fita daga wannan malam, lalura ce wannan. Kai ba ka yadda kana kallo a ƙone ma dan uwa ba, ko ba haka ba ne? Ko a kashe makabartar kafirai, lalle kana da hali daga nan a aikar kuɗi sai a ɗauko shi. Amma in ba irin wannan ba, yanzu kamar mutum ya mutu a Misra, gari ne na musulmai, wataƙila za a yi ma al'ada ta musulunci a kai shi kabarurruka na musulmai, ba matsala. Kuma za a takura sai ka biya ba wajen miliyoyi, sai ka bar shi a can, abin da shi ku zo nan ku yi jana'iza. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu.
Su ma yan uwan nasu nake zo suke.
Akwai abin da ake cewa cremation.
A niƙe a zuba a ruwa.
Eh.
Kuma ba sai da masara.
Ai a yana da wani
Ba sai da masara.
Fihi malam dora, malam yake cewa a na uku, fiqhu na uku, fihi a wannan hadisi annahu la basa, an nuna mana babu laifi bi ziyaratin nisa'i lil quburi, mata su je ziyarar kabararraka. Wa qad su'ila Ahmad bin Hanbalin, an tambayi Imam Ahmad dan Hanbali fi ma rawahu Asram, Asram ne ya rawaito, ɗalibinsa ne, annahu su'ila, an tambayi Imam Ahmad anil mar'ati tazurul qubura, me hukuncin ya mace ta ziyarci kabararraka? Faqala, ya ce arju insha Allah, ina sa rai ba matsala, Allah ya kuni bihi basun, babu laifi. Aisha tu ya ce sayyida Aisha zarat qabara akhiha, ta je ziyarar kabarin dan uwanta ai. Qala, ya ce walakin hadisa, sai dai kuma ai hadisin Ibn Abbas ya ce annan nabiyya, annabi la'ana zawaratil quburi, ya tsine wa mata masu yawan ziyarar kabarurruka. Sun maƙala, sai ya ce haza Abu Salihin Bazamu, ya ce to ai baka ganin a cikin ruwayar akwai Abu Salihin wanda ake ce ma Bazamu, kana yudha'ifuhu, kuma rarrauna ne hadisin, ai rarrauna ne wannan. Yace ai hadisin wannan la'ana zawaratul quruba ai dhaifi ne. Sun makala, sai Imam Ahmad ya ce arju, ni dai ina gaya ma, an gane, babu laifi, ina sa rai babu laifi, babu laifi, domin anna Aisha, sayyida Aisha, zarat kabar akhiha, ta je ta ziyarci kabarin dan uwanta, da haramun ne ta je. Qila li Abi Abdullahi, aka faɗa wa Abi Abdullah, farrijalu, aka ce to maza fa, wai Imam Ahmad din su kuma me hukuncin ziyarar maza? Yace a ai amma rijalu fala basa, ya ce maza ma ai babu laifi, babu laifi malam. Yace fiqhu na huɗu, zahabat Aisha, sai da Aisha ita ta tafi ma ila anna hadisal izni, hadisin nan da aka yi izini fi ziyaratul quburi, da aje ziyarar kabarurruka, amun, ita ta ce gamamme ne ma fi haƙƙin rijali wan nisa'i. Idan ka ce wannan hadisin ma bai inganta ba, ita da mancan tana zuwa ziyarar kabarurruka, an gane da me ta kafa, da me ta tafi akai umarnin da aka yi da aka ce fa zuruha, ai amini an toge, da sai a ce illan nisa, da sai a ce banda mata. Don haka wannan umarni da annabi ya da aje ziyara amine malam, maza da mata. Wazalika, wannan karatun ga inda ya bayyana, Ibn Abdul Barri ne ya rawaito shi daga dai Abdullahi dan Abi dan bin Abi Mulaika, ya ce anna Aisha, sayyida Aisha, aqbala zata yawmin yawman zata yawmin min al-maqabiri, wata rana Aisha ta dawo daga makabarta. Fa qultu laha, ni dalibinta sai na ce da ita, ya ummul mu'minin, min aina aqbalta, daga ina kika dawo ne haka? Qalat, tace min kabar akhi Abdurrahman. Kaga wannan ya tabbata kuma daga kabarin dan uwana Abdurrahman naje ziyara. Fa qultu laha, sai na ce da ita, a laysa kana Rasulullahi yanha an ziyaratul quburi, shin ba annabi ya hana ziyarar kabarurruka ba? Qalat, tace na'am, da ya hana, kana yanha an ziyaratiha, ai da ya hana, summa amara bi ziyaratiha, sannan ya umarni. Ba mun yi karatun jiya ba, kada na haitukum, to ai kowa ya shiga. Amini abin da ta fahimta kenan, kuma haka yake, mafi yawan malamai ma abin da suka tafi kai kenan. Amini ba hana mata ziyara ba. Inda wani abu da zai hana wancan hadisin da ya ce la'anallahu zawwaratul quburi, da kuma ya zo da lafazin za'irati, to da shi ne ma, shi ma kuma bai inganta ba. To yanzu baka karanta shi, to shi ma din inda ya inganta, tunda an ce yawa, to kasu yawaita yi. Dan Allah ana ganewa, kasu yawaita yi kawai. Wala hadisu, kaga hadisin nan yana nan a cikin ainihin Ibnu Majah, ya kawo shi takaitacce. Dan haka rahasa yayi mababi da cewa an yi rangwame fi ziyaratul quburi, a ziyarar kabarurruka malam. Wa kada taqaddama, kuma mun yi wannan maganar ko ziyara da mun can, ai mu ma gaba ɗayan mu an hana mu da mazan da matan ko. Daga baya aka yi rangwame, annabi ya ce da aka fahimci musulunci sosai ana zuwa Madina, ya ce kuntu qad nahaitukum ko an ziyaratul quburi fazuruha, yanzu ku je, kowa ya shiga malam. Wa farraqa qaumun, wasu mutane ne suka bambance baina qawaidin nisa'i wa baina shabatihim, wai tsakanin tsofaffin mata da 'yan mata, wa baina an yanfaridina, da kuma tsakanin wai za su iya kaɗaita su je ziyarar su kaɗai, aw yukhalidina rijala, ko za su iya cakuɗi da maza a tafi tare. Waɗansu ne suka yi wannan bambancin.
Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce wasu suka ce 'yan mata haramun ne su je ziyara. Wa amma qawaidu, amma tsofaffi ya halatta. Wa ja'izun zalika, malam ya ce gaskiya duk sun halatta, duk sun halatta, duk ya halatta li jami'ihinna idan farada bil khuruj anir rijali, in dai ba za su cakuɗa da maza ba. 'Yan matan, an gane, da tsofaffin, in dai ba za su cakuɗi da maza ba, malam ya halatta su je. Ina fata an gane. Kala ya ce wala yuhtalafu, ba wani saɓani da aka yi nan fi haza insha Allah, sai dai a kula da ka'idodin da muka faɗa a jiya. Ko ai mun faɗa, malam ya faɗa a jiya, ya ce ya halatta sai zama sun sa hijabi, an gane, zumbaɗe ne, ya zama ba turare, ko ba haka ba ne, kar su sa turare, ya zama kar su cakuɗi da maza ɗin, an gane, ya zama kar su tafi suna hujuru, an gane, shine abin da ba a so, abubuwan da aka haramta na ihu, ko kuwa, an gane, in kuka ne sharbe ba matsala. Aiwatar da abubuwan da aka haramta na zuwa a birgima a makabarta, na zuwa a rinka kuma hira a makabarta, na zuwa a rinka bautawa makabartun, wanda waɗansu ma ba ma matan ma maza suna yi. Duk wannan in sun kiyaye wannan ya halatta su je. Ai an faɗi sharaɗin ajiya, ana ganewa, in an samu waɗannan sharaɗin an kiyaye shi kenan. Babu ma ja fi karahiyati ziyaratul qubur lin nisa'i, babin da ya zo akan makaruhi, karahiya haramci yake nufi nan, haramcin zuwa ziyarar mata kabarurruka. Haddasana Qutayba qala haddasana Abu Awanata an Umar bin Abi Salamata an abi ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, anna Rasulullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama la'ana zawaratul quburi. Kaga can ya kawo ma kamar inda ya halatta, nan kuma yana son ya kawo ma inda bai halatta ba. To yanzu muke ta magana kan hadisin nan dai, zawaratu bai inganta ba. Ana gane karatun da kyau ko? La'anna Rasulullahi la'ana zawaratul quburi, ya tsinewa masu yawan ziyara kabarurruka. Bari ka ji, ana Abi Hurairah, an karɓo daga Abi Hurairah, ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama la'ana zawaratul quburi, ya tsinewa masu yawan zuwa ziyarar kabarurruka mata fa. Amma qala al-qariyu, al-qari ya ce la'alla al-murada, wataƙila abin da ake nufi a nan kasiratu ziyarati, mata masu yawan zuwa ziyarar kabari. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahimahullahu ya ce hadha la'anu, wannan tsinuwa, inna ma huwa lil muksirati, ga masu yawa ne, ga masu yawan zuwa ziyara ne, saboda sigar mubalagar haka ta nuna. Wala alla sababa, wataƙila suka ce me ya sababin da aka tsine musu su masu yawan zuwa? Ma yufdi ilayhi zalika, wataƙila abin da zai bayu min tadyi'i haƙƙin zauji, malam za a shiga haƙƙin miji ne. In dai mace za ta rinka yawan zuwa ziyarar kabari, malam za a shiga haƙƙin miji. Bini bini a sati ta je su biyu, su uku, su huɗu, to ina kula da haƙƙin miji? Da ya dawo ta fita, abinci ma bata gama ba, ga yara ba a kula ba, wai ta tafi ziyarar kabarurruka, ta tafi ziyarar kabarurruka. Wa ma yansha'u minhunna, da kuma irin abin da su matan suke aikatawa mina siyahin na ihu, domin dole in sun je ma sai abin ya sirare, tsoron da ake ji na me, na mutuwar ko na makabartar da ta rinka tunasantarwa. Kai ka san mata, ko mazan ma sai ta sirare, ballantana mata, abin sai ya zama biki, ko ba haka ba ne? Wancan bari zan bi ki, za mu je, ta san tana yawan zuwa, ita ma ta linka, ita shi kenan sa rinka yawan zuwa. Wani hau zalika, da makamancin wannan. Faqad yuqalu, amma ana fada, idza umina jami'u zalika, idan an amincewa gaba ɗayan wannan cewa babu yawan zuwa, sannan ba za su yi ihu ba, ba za su aiwatar da abin da bai kamata ba, fala mani min al-izni, a nan babu wani abu da ya hana izini. Li'anna tazakkural mauti, domin tuna mutuwa, ay yahtaji ilaihi rijalu wan nisa'u, da maza da mata ana buƙata. Kai sai mu ce an bi buƙatar sama ga matan, tunda sun fi yawan gafala. Ko da Allah tuna mutuwa, akwai wani mutum da ake so kawai ya ringa tuna mutuwa ba mace? To kuma dan daman an ce daga sirrin zuwa ziyara, sirrinta mafi yawan sirrinta tuna lahira da gujin duniya, da gudun duniya. To mata ma ana buƙata ya su ringa tuna lahira, don haka duk ma'anar ta zama ɗaya, ko ya halatta su je. Qala Shaukani, Shaukani ya faɗa a cikin Nailu, ya ce wa hadhal kalamu, wannan magana malam ita ce magana ta kamata a dogara da ita akai wajen haɗa hadisan nan da aka ce sun yi karo. Ka ce yanzu can an ce su je ziyara, sai da Aisha ta fahimci cewa me ina umumi, umarcin da aka yi maza da mata ne, nan kuma ga hadisi yana nuna an tsine wa masu ziyara, sai ka ce to abin da ake nufi yawa, yawaitawa, don ka haɗa hadisin yawaitawa, in dai za su yawaita to an hana.
Malam ya ce hadisin nan na Abi Huraira sahihun, sahihi ne malam. Saboda Umar bin Abi Salamata wa in kana fihi kalamun, sai sa wasu ke cewa bai inganta ba. Umar ɗin nan ne bin Abi Salamata ya ce duk da cewa ana surutai a kansa, an yi maganganu a kansa, to ai shi a karan kansa hasan hadisi ne. Hadisinsa mai daraja hasan ne. An gane da kyau ko? To sannan kuma hadisin Ibn Abbasin, ai Ibn Abbasin ya rawaito wannan hadisin. To shi kuma ingantacce ne. Hassanu bin Sabitin ma ya rawaito wannan hadisin, wanda nan gaba malam zai ƙara kawo su. Yace su kuma sun inganta. Saboda haka la'anan nabi zawaratul qubur ya inganta, amma manufar yawa. Wannan ba yana nufin an hana su zuwa ba, amma karki yadda ya ke ya mace ki rinka yawan ziyarar kabarurruka. A sati sai kin je, ko a sati za ki rinka zuwa ya zama yawa. Akalla wata ɗaya, wata biyu sai ki je. Amma a sati ma wataƙila ita ce ta je so biyar ko kullum ma sai ta je. Kaga ina ana ya ga ta shiga cikin tsinuwa, kuma ba za ta ba da haƙƙin mijinta ba kamar yadda malamai can suka faɗa. Wa bil babi, a wannan babi inji Imamu Tirmidhi akwai ayyuma an gane guda bakwai da suka fitar da wannan hadisin. A wannan babi Ibn Abbas ya rawaito wannan hadisin, wa Hassanu da Hassanu bin Thabitin, kuma da hadisai ne ingantattu, ruwayoyin ingantattu ne su suka inganta mana wannan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanu sahihun, gaskiya ne. Wa qad ra'a ba'd ahli ilmi, sai dai wasu mabuta ilimi sun tafi akan anna hadha, wannan hadisi kana qabala an yurakhasa nabiyyu ne, ashe shi ma an share shi kenan kafin a yi rangwame ne fi ziyaratul quburi, akan ziyarar kabarurruka. Yadda aka hana maza, to sai aka ce har matan ma an hana su kafin a yi rangwame. Ba daga baya da ya ce kuntu na haitukum ba. Falamma rahasa, lokacin da aka yi rangwame, da halafi ruhusatihi ar-rijalu wan nisa'u, maza da mata ya shiga cikin ruhusa din, duk maza da mata sun shiga. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce inna ma kuriha ziyaratul qubur lin nisa'i, an hana ne, an haramta ziyarar kabarurruka ga mata saboda me? Liqillati sabarihinna, saboda ƙarancin hakurin su, wa kasarati jaza'ihinna, da yawan la'ari, suna da yawan korafi, suna da yawan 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 rashin haƙuri malam, yawan kuka da rashin dauriya da rashin juriya shine dalili. Amma aka samu juriyar fa, aka samu haƙurin fa, za ta iya zuwa malam, in dai ba ta zama in ta je za ta ringa ihu ba. Malam ya ce qala al-hafiz huwa qawl al-akthar, wannan shine mafi maganar mafi yawan mutane da cewa da maza da mata sun shiga cikin wannan ruhusar. Iza amma wa mahalluhu iza uminatil fitnatu, mahallinsa idan an amince fitina. In dai mata an za su je ziyara ba za a samu fitina ba, irin yadda maza suke zuwa ne. An gane successful su je su yi ta malam ba matsala, sun rinka zuwa. Wa mimman hamala al-idhna, daga cikin waɗanda suka ɗau izinin nan ala umumihi akan umumi, maza da mata aka halatta lirrijali wan nisa'i, Aishatu, sai da Aisha tana ciki, ita ma ka ta fahimta. Haisu qalat, da ta faɗa lamma qila laha, lokacin da aka ce da ita a laysa qadana annabiyyu, shin ba annabi ya hana ziyarar kabarurruka ba? Ta ce na'am, kana yana ƙwarai ma kuwa da ya hana. Summa amara, sannan kuma yanzu ya umarni bi ziyaratiha. Wa min aqwal adillatil jawazi, yana daga mafi manya-manyan dalilai masu ƙarfi da suka halatta mata su je ziyara, hadisu Anas, hadisin Anas wanda Imam Bukhari ya rawaito, da ya ce mana marar nabiyu, annabi ya shige da wata mace tana kuka a bakin wani kabari. An gane, faƙala ya ce da ita ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, wasu biri, ki yi haƙuri. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito da shi, ya rawaito shi. Ya ce fa innahu lam yunkir alal mar'a qu'uduha inda al-qabri, annabi bai inkari wannan matar ba zama da ta a bakin kabari. Wa taqriruhu, shi kuma tabbatarwa annabi hujjatun, hujja ne. Ya mata bai ce wace ki zo makabarta mata ko an gani ai hakurin cewa i kukan da take ne, ya ce ta ji tsoron Allah ta daina. Amma da ya ce ke wace ki zo makabarta, ya fatattake ta, kaga shi ya halatta mai ta je yi ziyara. Wa minha, daga cikin hadisi da yake ƙarfafa hujja ya halatta mata su je ziyara, ma rawahu Muslimun, abin da Imam Muslim ya rawaito min hadisa Aisha, hadisin sayyida Aisha ne kuma. Qalat, ta ce kai ba qulu ya Rasulullah, ya annabin Allah, me zan faɗa? Ayya ni tana nufin idza zaratul qubura, ka gani Idan za ta je ziyara, ta ce Rasulullah, in zan je ziyara ummi, a wace irin addu'a zan musu? Kala annabi ya ce kuli, ki faɗa ki ce assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimin. Ai da sai ya ce to ke da aka haramta muku zuwa ziyara, ai da nan zai hana ta ko? Amma kuma ya koya mata addu'ar da za ta yi ta je ziyara. Hadisi ne gangare yana nan a Muslim, malam ya halatta. Wala hasulu, malam ya ce kai a dunkule, a dunkule, annal qawla bi jawazi ziyaratin nisa'i lil quburi, a faɗi cewa ya halatta mata su je ziyarar kabarurruka, idza kana alal wajhil mashru'i, in dai za su je ta fuskar da aka shar'anta, ya halatta. To wannan gaskiya ne, wannan ya halatta. Malam kawai ka fahimci wannan, ana ganewa da kyau ko? In ko ba ta wannan fuskar ba ne, to shine sai a ce haramun ne, kar su je. Sai sa yanzu ma kaddara matarka ce za ta ku tafi tare, ba shikenan ba? Da kannanka da babarka ɗaya bai su mana ku tafi tare. Kaga daman kai ka san karatu ko? Ka ga in ka je kenan sai ka tsatsara masa ma ga yadda ake, ga yadda ake. Ka ga ba za su taɓa yin abin da ya ce a haramun ne, in makakki haramun ne, ko ba ka ba ne kakki. Kaga kenan sai a je a da. Amma aka ce su kaɗai za su tafi zalla kuma ba a koya musu ba, to za su iya zuwa su yi wautar, ko ba haka ba ne? Eh.
Haka ga an sa gurin duhu.
Eh.
Sun je da irin baƙaƙen dogayen riguna. Yanzu saboda sun bai da abin kamar wai mutuwar ma baƙaƙen dogayen riguna.
Kai ka ji sai an sa baƙaƙe, ba lallai an sa baƙaƙe ba.
Suka je kuma suka ta ɗaukar hotuna.
Ka ji ba? Ka ji?
Ga maza ko mun kawo jana'iza a lokacin.
To ka ji, ka gani ana ta wani salafish ɗaukar hotuna makabartar, ana yin status, status, ana status da abin. Ka gani, ba daidai ba ne wallahi, haramun ne. Ka ga kun tafi tare ka hana su, ya zama kun tafi tare, an gane. To su ma ɗin wata wanda suka tafi in mazan ne jahilai ne. Dole a tsaya a yi karatu malam, a koyi ka'idodin komai sai a ba su, amma in ba haka ba, ba za a ba su ba. Malam yake cewa waɗansu sun kama hujja da cewa haramun ne bil ahadisul babi, da waɗannan hadisai da makaranta na babi, wa bil ahadisul lati waradat, da hadisan da suka zo na haramcin barka jana'iza ga mata, kamar hadisin Ummu Adiya, an gane ko, da take cewa nuhina, an hana mu raka jana'iza, amma me tace ita ma? Ta ce walam yuzim alaina, ai ba ce mana lallai ba, hana hani ne kenan na tanzihi, saboda za su raka ta suna kuka, za su tafi suna ihu, shi yasa aka hana. Wa ajaba man qala bil jawazi, wanda suka ce kuma ya halatta, su kuma sun kafa hujja da hadisan wannan babi su ma, da cewa su waɗannan hadisan an ɗauke su ne da suka ce kar su je akan me? Idan an tafi da abin da aka haramta. In za su raka jana'iza, idan za su je ziyara kuma su tafi suna aiwatar da abin da aka haramta, to an hana. Kan nauhi, kamar su tafi suna ihu, ko su tafi suna zuwa sun je malam kabarin ma ana ta hoto. Ka gane ko? Ka gane da alama ba za ta zama ta tunasantar da lahira din ba. Kaga babu zancen tana lahira, an je ma ba wani dan hawaye, ana kurin ɗaukar hoto ana, kaga wannan ba daidai ba ne. Qala alqari, alqari ya faɗa a cikin Mirqatu, an gane, ya ce ba da zikiri, bayan ya kawo waɗannan hadisai da suke nuna ruhusa, an gane, a zara kabari, sai ya ce to dai hadhihi ahadisu, wannan hadisai bi ta'lilatiha, duk da karanto su da muka yi da hujjojin da suke ciki, ta dullu suna yin nuni ala annan nisa'a, mata kan rijalin kamar maza ne, fi hukumin ziyara, wajen hukuncin ziyara, idza zurna, in dai za su je ziyara, bi shuruɗil mu'tabara, da sharaɗancan wanda aka koya mana ababen izina, fi haƙƙihin na a haƙƙinsu. Wa amma habaru, amma kaga labarin la'anan lahu zawaratul quburi, Allah ya tsine wa masu yawan zuwa ziyarar kabarurruka mata, fa mahmulu, wannan ana ɗaukar sala ziyaratihinna limuharramin, idan za su je ziyara ta aiwatar da abubuwan da aka haramta, kan nau'i wa ghairihi, kamar ihu da kuka da kuma yawan zuwa din. In za su rinka yawan zuwa kuma za su je da su aikata ayyuka na haramun, to nan ne sai a ce haramun ne, an hana su. Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi babu ma ja fi dafana bil laili. Eh, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta.
Kamar namiji ne shi kuma kullum zai fita sai ya je kabarin babansa.
Kaga shi ma ba daidai ba ne shi ma. Shi ma kada ya yawaita. Kullum ɗin nan yakan sa malam abin ya sirare ai. Shine abin da ake nufi. Eh, ba ka gani yanzu likitocin da suke ganin marasa lafiya ba sa tausayi? Ko ba gani ba? Ba ka ga waɗanda suke mutuwa masu kula da ainihin mutattu ba sa tausayi? Saboda kai ga sun ɗauke ta suna wurgarwa ma, tattaka ta su yi mai, saboda kawai babu, saboda yau da gobe, shi ma bai kamata ba. Na laifi duk sati 2 Ko a duk sati ma ce sai ya je, bai kamata ba. Shi ma ƙaƙaba kai, tunda a shari'a ba ta ce duk sati ba, a shari'a ba a ce kullum ba. An gane? To kawai ya ɗauki wani yanayi kawai ya ka ringa zuwa. Ka ringa ɗaukar ɗan wani yanayi ka ringa ɗauka. Dan hadisin duk juma'a bai inganta ba. Ka gan kace za ka ringa zuwa duk juma'a, sai ka ɗauka shi ma wancan hadisi, kuma hadisin mawdu'i ne, bai inganta ba. Ka gane? Sai yake ta ga uban ya je ba. To kaga jahili ne. Kaga wannan yana dab da zai bauta mara. Ka ji wai saɓani suka samu da yan uwansa, in ya je ya ringa ga uban a kabari. To shi wannan yana dab da ya ringa bauta wa uban. Kusa yake, shi sa aka hana yi. Wani ya je, baba mun saba da su wane, mun yi wane, wane ya ci mutunci na, kaga wannan yana dab da ya kwanta ya ringa bauta mara Allah. Kaga wannan haramun ne. Eh, la tasma'ul mauta, ba za ka ji yadda matattu ba. Matattu ba sa ji, kuma ba ka isa ka ji yadda su ba, haka Allah ya faɗa. Kaga wanda yake cikin kabari malam baya ji, za ku dubu kana magana baya ji.
Malam, wani mutum da na san shi kuma haka da matar ta mutu, duk abin da 'ya'yan za a yi zai je su to ga wancan nan an yi bikin An yi.
Kaji ba? Jahili ne malam, wallahi jahilci ne. Allah jahilci ne. Wallahi malam, rashin zuwa makaranta ne. Kuma dab yake da bauta mar Allah shi ma duk irin wannan. Ba yasa aka hana ba, shine zari'a din ai. Irin wannan yanzu sai a ce masa shi ziyarar ma an haramta mar. Ba shine tun farko ba annabi ya haramta. To duk irin waɗannan zari'atan sai a hana su ma. An gane? Allah ka samu dace. Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma arzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika wa ahyina wa abitna wa ba'athna 'alayha waj'alna min khiyari ahliha amwatan wa ahya'an, amwatan wa ahya'an, amwatan wa ahya'an, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الله يغادر سقما. Akwai Alhaji Adamu nan mai zuwa, ashe kakansa ne ba lafiya, kuma shi yake ji yasa ji yake gaya min, yace ya shafa, yana so a sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. A can arewa sajiri yace aka ainihin kakan nasa aiki, ya ce amma da sauƙi a yi ma addu'a Allah ka ba shi lafiya, a sa shi addu'a Allah ka ba shi lafiya. Da shauran yan uwanmu da suke gida da wanda suke asibiti da mu kanmu ma, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka yaye mana rashin lafiya da take damun mu. Allah ka yaye mana rashin lafiya da take damun mu. Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi, la shifa illa shifa'uka, shifa Allah yugadiru saqama. Imsahi al-ba's rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. آمين.